Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Wa qala ta'ala wa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahr. Qad fassalna al-ayati liqaumin ya'lamun. Da taimakon Allah, mun wayi gari Talata, 2 ga watan Jumada Sani, shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 12, shekara ta 2024. A yau kamar yana cikin burji na Jadayu, yana cikin manzila ta Shaula. Sa'o'in kamar da taimakon Allah za su kasance kamar haka: Ƙarfe 10:21 na safe zuwa ƙarfe 11:19, sai ƙarfe 5:03 na yamma zuwa ƙarfe 6, sai kuma 12:16 na dare zuwa ƙarfe 1:19. A ɗaya daga cikin waɗannan lokutan, masana ilimin hisabi sun fitar da sallah raka'a biyu. Bayan Fatiha za a karanta wa'afu anna wa ghafir lana warhamna anta maulana fansurna alal qawmil kafirin. A madadin sura, bayan sallama za a yi wa Annabi salati, a yi istighfari daidai gwargwado, sai a karanta ya qayyumu 106, ya qadiru 314. Da taimakon Allah, qaballahu hajatahu wa nasarahu ala a'da'ihi. Allah zai biya buƙatarka, zai taimake ka akan maƙiyanka. Sa'o'in Shams da taimakon Allah za su kasance kamar haka: Ƙarfe 7:29 na safe zuwa ƙarfe 8:27, sai ƙarfe 2:11 na rana zuwa ƙarfe 3:18, sai kuma ƙarfe 9:08 na dare zuwa ƙarfe 10:11, sai ƙarfe 4:27 na asuba zuwa ƙarfe 5:30 cikin yardar Allah. Ɗaya daga cikin waɗannan lokutan, masana ilimin hisabi sun fitar da wurdin ya ƙaharu 306, ya ƙaribu 312 domin neman rinjaye da kuma samun kusanci ga Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin duka lamura da ake neman dacewa. Muna roƙon Allah da ya taimaki al'ummar manzon Allah. Muna roƙon Allah da ya sanya abin da muka yi daidai hadiyya zuwa ga shugaba. Abin da muka yi kuskure, muna neman taimakon Allah ya gafarta mana. Daga ɗalibin Ma'ul Ainain Zubairu Kasim, ƙarƙashin jagorancin Gidan Falaki Charity Foundation.